Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku kuma sannunmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan tashar tamu mai farin jini zazzafa kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke karanto muku zafafan littattafan Hausa na marubuta daban-daban domin faranta muku da faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, duka a cikin wannan shirin mai suna Harshe Na, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada nake jagorantar shirin, wanda kuma muka fara karanto muku wannan sabon littafin mai suna Zinatu 'Yar Jarida, littafin da yake tafi da cakwakiya, ban haushi, ban al'ajabi, ban tausayi, tare da kuma jajircewa da kuma haƙuri da juriya, duka a cikin littafin Zinatu 'Yar Jarida. Ko dai mu je zuwa. Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda Zinatu da gwaggwanta da kuma Kabir da Barista Ahmad suka ziyarci ƙauyensu Inna wurin, yayin da kuma bayan an yi zumunci an gaggaisa an ga juna, Baba Haye ya ce ina ma a bar masa Zinatu. Zinatun ma kanta ta ji ina ma ta zauna a ƙauyen na yadda suke nuna mata kulawa da soyayya. Da suka tashi tahowa, su Inna Wura da kaka suka haɗo su da abin arziki, yayin da kuma aka rabu da alhinin juna na yadda suke nuna mata kulawa da soyayya. Da za su tafi ne bayan sun fito waje, daga ita sai shi a cikin mota suna jiran goggo, ya dube ta ya ce da ita to ko idan ya aure ta ya bar ta a ƙauyen. Ta dube shi ta ce masa ai ba su take aure ba. Yayi mata dariya, dama tsokanar ta yake. Da gwaggon ta ta fito, su Baba Haye da su Inna da kaka da Inna Wuro suka rako gwaggon har waje suka yi musu sallama, su kuma suka ɗungumo suka dawo gida. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Tun bayan dawowarsu daga ƙauyen nan aka tsaida rana na bikin Zinatu da Ahmad. Ahmad ne a tsaye a ƙofar gidansu Zinatu, shi da Kabir suna tsaye yana karkaɗa kiɗin motarsa, sai ga Zinatu ta fito. Gaishe su ta yi, Kabir yana cewa amaryar mu. Ta yi murmushi ta ce da Kabir, kai yaushe ne za ka yi auren? Murmushi kawai ya mata ya ce lokaci. Ahmad kuwa tsare ta da ido yayi kamar zai cinye ta. Harara shi ta yi ta murguɗa mai baki, wai kallon ya isa haka cikin raha. Shi kuwa yana dariya ya ƙara kashe mata ido. Da Kabir ya ga cikin shauƙin soyayya suke sai ya ba su waje. Matsowa kusa da shi ta yi ta ce haba maiman, baka jurewa ne? Ya murmushi ya ce kar ki ga laifina, duk lokacin da na ganki wani yanayi nake shiga. Ita dai ta ce da shi wannan Ahmad din zai yi rigima da alama, ta faɗa a zuciyarta. Ya ciro kuɗi da yawa ya miƙa mata ya ce gashi nan, duk abin da take buƙata ta yi. Mamaki kuɗin ta yi ta ce wannan ai ya yawa. Ce mata yayi kar ki damu, in ma akwai wani abin ki gaya min. Nan dai suka ɗan taɓa hira kaɗan suka yi sallama. Ahmad da Kabir ne suna zaune suna shirin zuwa kamfani don yin odar kayan da za a saka a ɗakin. Kabir ya ce da Ahmad ya kamata fatin yanzu mu haɗa ƙawancen Zinatu da Asma'u budurwata. Ahmad ya ce haka ne kam, I think ba ta da kowa fa, kuma dama ni bana son matata ta kasance masu yawan ƙawaye. Kabir ya yi murmushi ya ce da gaskiyanka, dan yanzu kana zaune da matarka lafiya sai ƙawaye su canza ta ta fara maka wasu abubuwa na daban. Ahmad ya ce wallahi kuwa. Nan Kabir ya yi dialing number girlfriend ɗin shi Asma'u, inda yake sanar da ita ta shirya idan bata komai za su kai ta gidan matar da Ahmad zai aura. Asma'u irin waye nan ne ta fi Zinatu buɗe ido sosai, tana murna ta ce da shi ai dama zuru ne muku, ina zaton rawar amarya za a yi min ne. Kabir ya ce wane mu, ga mu nan zuwa da ke da ki shirya. Ta ce okay sai kun iso. Ta shirya tana zaune, wayar ta ta ringin, dama already ta sanar da mom ɗinta, don haka da za ta fita ta yi momin sallama, momin ta yi mata fatan dawowa lafiya. Bayan ta fita gurin su ta gaida su ta shige cikin motar, da ta gidan su Zina suka wuce da Ahmad da Kabir ɗin da ita Asma'un. Bayan Zinatin ta fito ne ta gaida su ta kuma gaisa da Asma'u da bata santa ba, sai dai ta ga Asma'u mai faran faran ce. Introducing ɗin Asma'u suka yi ga Zinatin, ita ma Zinatin suka yi introducing ɗinta ga Asma'u. Zinatu ta ji daɗi sosai don at least ta samu abokiyar shawara. Bayan sun shiga gidan ne, dama maman Zinatu bata nan, Asma'u ta janyo hannun Zinatu ta ce ya shirye-shiryen? Zinatu cikin rashin fahimta ta ce da ita wani shirye-shiryen kuma? Ni kan bana komai. Asma'u ta da ido da alamun bata gane.
Ne ban dai ta ce mata 'yan shirye-shiryen da amarya ake mata ko take yi kafin aure mana. Zinatu ta ce, na san ba saki rasa jin labari na agon Kabir ba. Duka duka haɗuwan mu da Ahmad bai fi fa one month ba. Auren ne dai ya zo da wurwuri haka. Asma'u ta ce, na sani, ai yanzu ma ba mu makara ba, mu je akwai gidan wata mata mai gyaran amare, mu je mu mata magana. Duk wani maganin mata da kuma gyaran jiki na amare tana yi. Gaban Zinatu ne ya faɗi, ta ce, to fa abin ya zo. Nan ta shirya ta ce, mu tafi ko? Asma'u ta ƙara da cewa, fannin night gown da turarruka duk kin gama siya ko? Zinatu ta ce, ni fa ban san komai ba. Asma'u ta ce, wayyo Allah na. Zinatu, sai ka ce ba waye ya bar rashin shiga mutane ne ya janyo haka. Yanzu ya kamata mu fara shiga kasuwa, idan mun dawo sai mu je gurin mai gyaran amaran. Nan suka fito da sauri suka shiga a daidaita suka nufi kasuwa. Dama akwai kuɗi sosai a jikin Zinatu. Wani shago suka nufa wanda ake sai da night gown iri-iri masu kyau, haɗaɗɗu da tsada. Suna shiga 'yan shagon suka yi musu maraba tare da basu gurin zama, ana nan nan da su. Sai da suka sha zagaye a shagon suna duddubawa. Asma'u kam ta zaɓi ma Zinatu night gown ubansu mai kyau wacce ta san za ta yi fitar biki da ita a gani a yaba. Dama shagon da suka shiga ma akwai turaruka, nan ma suka haɗo masu ƙanshin gaske, ga ƙananan kayan riga da wando ba a magana, don sai da suka haɗa akwatuna biyu na kayan bacci da na gayu sannan suka fito. Zinatu ne ta kalli kayan ta ce, gaskiya ba zan iya zuwa gida da kayan nan ba. Tafi min da shi gidanku, in ya so idan an yi auren sai ki kawo min. Asma'u ta dariya ta ce, amarya ba kya laifi, an gama ba matsala. Nan suka wuce gidan suka ajiye kayan, sannan suka dawo gidan gyaran amaran. Na Asma'u ta yi mata magana ta ce bata fara shan komai ba, ta haɗa wa amarya abubuwan da za su ƙara wa jikinta ni'ima da armashi saboda wannan juma'ar ne bikin. Don haka ta daɗa ce mata ta mata dilka, ta haɗa ta sosai, ta gyara mata jiki wanda ya kamata, ko nawa ne za ta biya, sannan a haɗa mata turarukan jiki na Maiduguri wanda za ta daɗe tana amfani da shi. Hajiya Mai mai gyaran jiki ta ce, karki damu, kuɗin ku dai 50,000 ne da komai da komai. Nan take suka ciro suka bata. Kafin su taho sai da ta bai ma Zinatu wasu magungunan ta sha da kuma wanda za ta tafi da shi ta sha a gida. Ta kuma ce idan ana saura kwana 3 za su iya dawowa ta fara mata gyaran jikin. Bayan sun fito kowa ya kama hanyar gidansu. Zinatu tana jin daɗin abin a cikin zuciyarta, ashe da kai ba waye take zaune ba, sai yanzu haɗuwarta da Asma'u ta ji cewar kanta ya fito sarari. Bangaren su Ahmad kuwa an je kasuwa an siyo duk wani abu da ake buƙata a gidan, tunda gidan ko shekara bai yi ba da ginawa. Fenti kaɗai aka sake, sannan aka sake decoration ɗin gidan kamar ba shi ba. Ɗaki dai amarya kawai yake jira. Bayan kwana 2 ranar da Zinatu ya kamata ta koma gidan mai gyaran jiki ya cika, wanda ita kuma Zinatin ba ta son gwaggonta ta gane don kar ta ce ta yi rashin kunya. Don haka ta hikima ta ce ma gwaggo, umma kin ga ƴan uwanki sun fara zuwa kuma ni bana son ai ta kallo na, dama shine na ce zan je gidan su Asma'u na zauna tunda a can zami taron mu na ƙawaye. Ita dai gwaggo bata ce komai ba, ta san halin Zinatu sarai, tana shayin haɗuwa da abokanan wasanta ne, shi yasa ta ce ta je ba komai, amma dai ta dai kula, Allah ya mata albarka. Ta ce mata, kin ga dama yau za a kawo akwatunan aurenki. Dan haka sai Zinatu abin ya zo mata a daidai, ta ji daɗin hakan. Basu gama magana ba kuwa sai ga Asma'un ta shigo ta gaida gwaggon. Nan ta musu nasiha tare duka, ta ce ku dai kula sosai, ku riƙe amanar junanku. Da za su tafi ne Zinatu ta ciro kuɗi kusan 20,000 ta ba gwaggonta, ta ce ko da za a buƙaci wani abu duk da an sai komai da komai. Gwaggon ta ce, Zinatu ai kuɗin nan sun yi yawa tunda mun ajiye komai. Ita dai ta ce, in gwaggo ki riƙe, sannan suka fice. Zinatu da Asma'u na fitowa daga gidan. Asma'u ta kalli Zinatu ta ce, amaryanmu. Zinatu ta yi murmushi bata ce komai ba, tafiya suke basu tsaya a ko ina ba sai gidan mai gyaran jiki. Suna shiga gidan mutane cike dankam. Kowace mace da ka gani akwai buƙatar da ta kawo ta, wata ƙunshi ta zo yi, wata dilka, wata kuma ta zo ne kawai saboda a haɗa mata magunguna na gyaran mata. Kafin su bar gidan mai gyaran jikin nan ku sun ɓata lokaci, domin sai da ta yi Zinatu gyaran jiki sosai, cikin ƙanƙanin lokaci ta fara gyara ta tsaf. Fatar Zinatu tun a ranar ta fara sheƙi. Sai ƙarfe 5 na yamma kana aka yi gama na yau, sannan suka rankaya gidansu Asma'u kafin gobe su dawo. Bangaren ango kuwa ba zama, sai zirga-zirga suke don su tabbatar abin da suka tsara yayi. Ɗakin amarya kuwa an gyara shi sosai da kayan furnitures masu tsada. Bayan kwana 2 Ahmad duk ya matsi ga amaryar shi, 2 days bai ganta ba har wani rama ya ɗanyi. Ga wayar ta bata shiga. Zuwa gidansa Asma'u yayi ya ce, wai ina sahiba shi ne? Asma'u ta dariya ta ce, kai sarkin zalama, kai da ka ganta dai sai gobe, kai da gidanka za a kai maka ita, sai ka gaji da ganin ta shine zaka zo wani neman ta a firgice kamar wanda aka sace ta. Dan sosa ƙeya yayi dan ya san Asma'u akwai manyance kuma takan yi masa tsiya dama. Ya wayance ce da Asma'u, sorry ba fa wani abu bane, Ya ciro kuɗi ya bata, ya ce ta kai mata ko za ta yi wani abin da shi. Hannu ta sa ta amsa, ta ƙirga ta ga 50,000 ne, ta ce, "Ok, zan bata." Har ya tafi ya juyo ya ce, "Please tell her I miss her fa." Sosai ta yi dariya ta ce, "To Romeo, zan faɗa mata." Shi ma murmushin yayi ya shige motarsa ya tafi. Yana tafiya Asma'u ta kai mata saƙon, ta ce mata, "Kawai ki sa account tunda ba ma buƙatar komai." Zina ta ce, "Ok, to ki ajiye a wajen ki ma, sai Monday sai ki je ki samun ko." Washe gari ran daurin aure, an daura auren Zinatu da Ahmad. Alhamdulillah, kowa ya yi murna, yan uwa da abokan arziki sun nuna musu soyayya. Ba wasu friend gare ta ba, dan haka ba gayya ta yi ba, amma Asma'u ta gayyato nata friends din dan za a yi wani event a Millennium Hall by 4 p.m. Na abokan ango suka fara ɗaukan ƙawayen amarya domin zuwa hall ɗin. Kabir kuwa shi ya ɗauki Ahmad da Zinatu, sai Asma'u kawai a cikin motar, wanda idan ka ga amarya Zinatu sai ka yaba da kyau da tsarin shigar da ta yi na amare. Ba Ahmad kaɗai ba, kowa da ya ga Zinatu sai da ya yaba da kyan da ta yin. Ahmad kuwa da ya zura mata ido kamar zai cinye ta, kasa haƙura yayi a cikin motar, ya janyo ta jikinsa ya bata wani hot kiss, ya ce, "Wow, look so beautiful." Ƙoƙarin ƙwace kanta ta yi dan ta san ba su kaɗai ba ne a gun. Sannan ya riƙe ta, amma hannun shi riƙe da nata gam, sai wani kallon so yake mata. Ita dai sai dai ta ce ko ta kau da idanta saboda tana jin kunyar idan Kabiru ne da Asma'u. Sun isa hall din inda ya haɗuwa iya haɗuwa, ga decoration da aka yi irin kayan ƙawayen amarya red and ash, wajen ya haɗu sosai. Suka fara gudanar da program, ƙawayen Asma'u suka yi gefe suna gulma, wai lallai wannan yarinyar ta yi dace, ji yanda ya kashe mata kuɗi kuma da alama son ta yake sosai. Su ba suka yi fatan Allah ya kawo musu Mr. Right mai son su wanda zai kashe musu kuɗi. Ɗaya MC ya ce yana son ganin amarya da ango a saman stage hall ɗin. Durƙusa ta yi tana cewa, "Asma'u, wallahi ba na son zuwa." Asma'u ta ce, "Ai baki isa ba wallahi." Nan ta riƙe mata hannu ta kai ta saman stage ɗin. Ango kuwa shi already har ya hau. Na MC ya ce, "To ga amarya dai ga ango, yanzu zaman amana da haƙuri za a yi, duk wani soyayya biyo bayan wannan aure." Ango ya rinka kashewa amarya ido, ta yi sauri ta juyar da kanta, yana bata mamaki sosai yanda baya ɓoye soyayyar da yake mata a ko ina. MC ya ƙara da cewa to yanzu su gwada ma junansu irin soyayyar da suke ma junansu. Na aka sa waƙar Umar M Sharif na duk wanda bai murna ya baya, amarya kyakkyawa ce amarya. Sautin na tafiya a hankali, ga hall ɗin ya ɗau speakers, ko ta ina sauti na tashi. Nan ya janyo hannunta wai si rawa, ta ce mai ba za ta iya ba, ta langwabe mai da kai, ya riƙe hannunta gam suka fara dan juyawa. Nan hall ɗin ya rikide da ihu wai ango bai da kunya. Ba su san farin ciki ne fal a zuciyar ango ba. Zinat sai nukewa take dan mai kunya ce dama. An yi biki alhamdulillah. Family din Ahmad suna ganin Zinatu suka ga ta burge su, yarinyar ta kwanta musu a rai saboda ganin yanayin yadda take nuna kunyar ta, ga ta kuma kyakkyawa, suna son ta gaskiya su kam. An gama party an dawo gida, nan aka fara shirye-shiryen kai amarya. Asma'u ta miko mata wasu kaya ta ce ta canza, ta amshi jikinta sosai tsaf. Nan aka kai ta, manyan suka yi mata faɗa, wato gwaggwanninta kenan, dangin uwa da na uba. Ta yi kuka sosai baya ma yau da ta tuna mahaifinta da kuma irin gwagwarmayar rayuwa da ta sha a baya. A washe gari yan uwan Zinat sun zo, nan aka ƙara gyara mata gidan. Daga ita sai Asma'u da ta zo, sai wata sista ɗinta Maryam, nan dai suke ta hira. Bayan sun daɗa kintsa mata gidan suka hau hira, wanda Zinatu ta ce, "Ni fa tsoro nake ji gaskiya, Asma'u." Asma'u ta ce, "Tsoron me? Ki ma saki jikinki saboda wannan dole ne." Misalin ƙarfe 9 motoci suka ji sun shigo harabar gidan. Na yan hanjin Zinatu ya kaɗa, Ahmad ne da Furan ɗinsa sun zo kawo ango. Nokin ƙofar suka yi, Asma'u ta je ta buɗe ƙofar, dama ta san su ne. Suna haɗa ido da Kabir ɗinta, ya wani kashe mata ido ya ce, "I love you" a hankali. Bayan angwaye sun shigo aka ɗan yi wasa da raha, sannan aka yi addu'o'i aka shafa, kowa ya kama gabansa. Ango bayan ya dawo daga rakiyarsu ya zauna kusa da ita, bayan ya janyo ta jikinsa yana jin ɗuminta ya lumshe idonsa, yau Allah ya cika mai burinsa. Ya ce, "Amarya, buɗe fuskar mana in ganki." Ita kuwa kunya ya kama ta, wai ga ta ga Ahmad za su yi zaman aure, duk sai take jin abun ba wai. Ta kasa magana dai bakin ya mace. Da ya ga alamun bata da niyyar buɗe fuskar, da ya ga alamar dai bata da niyyar buɗe fuskar, ya sa hannu ya yayi gyalan. Kunya ta ji, ta sa hannu ta rufe ido da sauri. Zuwa ya tsuguna gaban ta ya cire hannunta a fuskar, ya haɗa fuskar ta da tata, ya ce, "Please kar mu fara haka, ki tashi mu je mi alwala mi sallah." Gaban Zinatu ne ya faɗi again, ta ce a zuciyarta, "Na shige su an zo gurin." Kasa tashi ta yi don kunyar da take ji. Shi kuma ya ce ba zai tafi ba sai dai su shiga toilet ɗin tare. Ya ga alamun bata da niyya sai ya tafiyar shi dan toilet ɗin ɗakin sa ya shige, yayi wanka, ya ɗauro alwala, ya sa jallabiya, Sannan ya dawo room ɗin nata. Ganin ta ya ta fito daga toilet ɗinta, murmushi yayi, sannan suka yi sallah kamar yadda addini ya koyar mana. Fresh milk da kaza ya bata, tun tana nokewa har ta saki jikinta ta ci sosai. Dama yunwa take ji don rabanta da cin abinci tun tea da suka sha a lokacin da suka yi break ita da Asma'u, wanda shi ma Asma'un ce ta sa ta yi break ɗin a dole. Bayan ya gama feeding ɗinta ne ya ce, "Mi bacci ko?" Ta yi maza ta girgiza kai, wai ita bata jin bacci. Kallon ta yayi, wani murmushi ya ce, "Okay, ni dai na wuce, good night." A hankali ta ce masa, "To, sweet dream." Ya juyo ya kalle ta, yi murmushi kawai ya nufi ɗakinsa. Yana shiga ɗakin, laptop ɗinsa ya ɗauko yana ɗan duba wani abun. Ita kuwa Zinati tana ganin fitarsa daga ɗakin, key ta saka, sannan ta maida wani numfashi ta zo ta zauna. Bacci ta fara ji, don haka ta miƙe ta rage kayan da ke jikinta ta kwanta. Tana kwanciya bacci mai daɗi ya gaba da ita. Ahmad kuwa bayan ya gama 'yan dube-duben shi a cikin laptop, ya ga kusan 2 na dare, ya san by this time ai ta yi bacci. Na haka ya nufo ɗakin Zinat, murɗa mabuɗin ɗakin yayi, ya ji a rufe. Da ya gano key ta saka, hankalinsa ya tashi. Ɗakinsa ya koma, yana da spare ɗin mukulli duka ɗakunan na cikin gidan. Key ɗin ya ɗauka yana saka, kawai ya ga ƙofar ya buɗe. Murmushi yayi ya ce, "Ai duk wayon amarya sai an sha romanta." Key ɗin ya mayar ya kulle ƙofar, zuwa gaban ta yayi yana kallon ta, bacci take hankalinta kwance. Kallon ta sosai yake, ya ga har kalli fuskar ta ke yi, hannu ya sa a fuskar ta ya shafa, ya zo daidai lips ɗinta shi ma ya sa hannu, "Wow," ya ce. Bin jikinta da kallo ya fara yi, inda idan shi ya sauka akan mazaunanta, ga hannu da kafar ta sun sha hinna wato ƙunshi. Ya kare mata kallo, farin cikin sa wai Zinatu ta zama mallakinsa. Alhamdulillah kawai ya ce a ransa, burinsa ya cika a yau. Kallon ta kawai yake kamar bai taba ganin ta ba. Ita kuma Zinatu cikin bacci bata sani ba, ta ƙara juyawa cikin kwanciyarta, wanda ya sa mazaunanta suka ƙara fitowa. Ahmad na tsaye ya ga ba zai iya jurewa ba, kashe fitilan ɗakin yayi, ya hau gado ya zo ta bayanta, ya zuro hannun shi ta wajen boobs ɗinta ya fara romancing ɗinta. Cikin bacci Zinatu ta ji wani abu dai firgigit, ta tashi tana muzurai. "Mudassir, ba za ka bar ni ba, kai wani irin mugu ne?" Ita shafta ma manta ta yi aure, dan mafarkin Mudassir ɗin take, wai gashi nan ya zo yana zare mata idanu, tana matsa yana matsowa kusa da ita. Bata gama cewa wani abu ba Ahmad ya kai bakinsa daidai nata ya ce, "It is me, your husband." Wani numfashi ta ja ta yi mamakin ya aka yi shigo ɗakin bayan ta sa key. Yana shafa ta yana cewa ta bashi haɗin kai domin yau su cika burinsu. Ita kuwa sai noke-noke take tana jin kunyarsa, ta kasa hana shi kuma. Sai dai ya tambaye ta me yasa take ambata sunan Mudassir ne. Nan ta faɗa mai mafarkin nasa da ta yi. Ya rungume ta kama kirjinsa ya ce, "You are mine forever, I love you. Babu abin da zai same ki, Mudassir ba zai dawo mana ba." Kiss yake mata, sannan yana bin kowane sassan jikinta da hot romance. Tsoron kar ya zarce take, don haka ta fara kukan shagwaba. A ranar Ahmad dai bai bar Zinatu ba, duk kukan da take sai da ya jiyar da ita daɗi. Bayan dawowa daga duniyar masoya kuwa ta yi likif a jikinsa, haka suka yi barci har asuba ta yi. To masu sauraro, duka-duka anan za mu tsaya da karanto muku littafin Zinatu 'yar jarida, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku kasance da wannan tashar mai farin jini, wato Hausa Top TV. Sunana Nabila Ali Tudun Wada da nake jagorantar shirin. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske da ake kira comment, sai ku ajiye ta wannan shafin.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.